Jama'u da suka ɗaura ƙafafuwansu cewa ba gudu ba ja baya, sai dai ko su mutu, amma ba su sallama bature. Sai suka haɗu suka ɗaura ƙafafuwansu da igiyoyi, haka suka riƙa yaƙi har suka mutu gaba ɗaya. Sai aka ga gawawakinsu da igiyoyi a ƙafafuwansu. Sannan kuma sai aka ce, sai shi ke ce, sai shi wani baturen da ke ba Lugard rahoto, sai ce abin da ya bani mamaki, akwai wani mutum ya hau kan ganuwa, shi bai gudu ba, ya tsaya har aka harbe shi yana kan ganuwa, bai ja baya ba. Sai ce ya baka mamaki? Ya ce mutum 40 suka yi haka nan a Sokoto, wanda suka tsaya kan ganuwa sai dai su mutu. Yanzu kusa wanda suka ba da ransu ɗin nan sai dai su mutu da su sallama baturen, suka gama nan ba tsine mana albarka za su yi. Sun ba da jini nan su mu mana alfahari da bature da ya kashe su. To yanzu abin da muke cewa shi, in yanke muku magana a taƙaice, ba wani asasi da Najeriya ta kafa a kai. In ma ta kafu akan wani asasi, sunan asasin hawiya, ta kafu akan hawiya mai rubdawa. Muna son mu kafa al'umma wadda take da asasi, al'umman da za mu yi alfahari da ita. Al'umman da za ta karɓi kowa a asasin imani. Na'am, ta yi mutum ya ce to yanzu dai kuna neman yau za su kafa ƙasar musulunci, ku kori ku ce kowa ya zama musulmi, ku tilasta mutane sun ce o'o, ka duba tarihi ka gani, ka duba tarihi ka gani. Kafin ma bature ya zo, dama can ba kowa ne musulmi ba ƙarƙashin daular Shehu, amma musulmi sun, wanda suke ba musulmi sun zauna lafiya lau ƙarƙashin daular su, an kare musu haƙƙinsu, amma asasin al'umma shine addinin musulunci. To shi irin shi muke so. In ba za ka yi musulunci ba, la ikraha fid din, ba wanda zai ce maka ka zama musulmi. Amma mu ba za mu ce saboda kai wai mu aje addini ba. Abinda suke cewa, to kana nufin kenan ba duk ai ƙasar akwai addinai daban-daban, ba nufin za ku yi ba bambanci addini za ku, a'a, ba haka abin yake. Yanzu akan wani asasi ake, akan wani asasi ake, a wannan asasin shi ba sunan shi musulunci ba ne, amma mu musulmi muna ciki, ko ba haka ba ne? To mu ma za mu kasa su ma su kasance a ciki.